Ko kina ga babu tsayuwa gaban Allah? Duk abin da kika shuka zaki girba. Allah subhanahu wataala ce afalam takunu taqilun, yanzu ba za ku hankalta ba. Mu je.
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
A wata ayan a cikin suratul Jasi Allah subhanahu wataala ce wata ra kullu ummati, da ka ko wasu al'umma, al'ummomin annaba duk da su zo ranar tashi alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ce wata ra kullu ummatin jasiya, daga kowace al'umma suna gurfare a gaban Allah. Allah ce kullu ummatin tud'a ila kitabiya, ko wasu al'umma za su karanta littafin su da kansu. Allah ya ce al-yawma tujzuna ma kuntum ta'malun, yau da saka muku ƙwace ƙwace abin da kuka aikata. Allah subhanahu wataala ce hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun, tunda kun sa amma Allah ga jahannama da ake muku alƙawarin kun sa amma Allah da ku shiga ku shiga. Ya Allah ce hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Ran tashi alƙiyama da azo ya jahannama. Manzo Allah ce a cikin linzamai 70,000, kowane linzami akwai mala'ika 70,000 suna jansa tana jansa. Ta zo ajiye wutar jahannama. Manzo Allah ce mutum zai ga gaban shi, zai duba gaban shi ga ba abin da zai gani sai wuta. Ya duba bayan shi ba abin da zai gani sai wuta, ya duba daman shi ba abin da zai gani shi aikin sa, ya duba hagun ɗin shi ba abin da zai gani sai aikin shi. A ranar wani guminsa ya ma shanye shi. Wani guminsa ya zo masa linzami bakin shi. Wannan ranan fa, wannan ranan yana nan zai zo ma kowa. Allah subhanahu wataala ta islahu al yawma, yau da ku shiga cikin jahannama bima kuntum takfurun, saboda kafirce wanda kuka rinƙa yi ma Allah subhanahu wataala duniya. Manzanni sun ce ku kaza, kun ci a'a ina, daga duniya sai Kaduna, babu lahira. Kina ganin an mutu kawai shikenan an kare. Kina ganin an mutu an kare. Alhali kuma mutuwa wani mataki ne daga cikin matakan alkiyama. Don mutum bare je filin alkiyama ba sai ya je kabari. Sai ya je kabari. Ko mutum ba zai je kabari ba sai an karɓi rayuwarsa. Ko kina ganin za ki iya zuwa a je a tona miki kabari a rufe? Sai dai a kai ki dole. Dole shi ne kin mutu. Bayan da kika iya sai an kai ki. Sai sa manzo Allah ya ce idan gawa ta gari ne da aka ɗauke ta a kafaɗan mutane, a kafaɗan mazaje, za ta rinka ce ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Amma idan ba ta gari ba ne, manzon Allah sai zai ce ga wanda ta rinka ce kai to na ina za ku tafi da ni, ina za ku tafi da ni. Manzon Allah ce ku yi sauri ku je ku ajiye ta a masaukinta domin tsiya ne a kafaɗan ku. Domin sharri ne aka kuka ɗauka a kafaɗan ku. Kuma daga lokacin da aka zo karɓar rayuwar kika ga an karɓi rayuwarki bayan da kike so to damuwa ya soke ne. Wani mataki ne na wahala kika fara shiga. Sannan kuma ga zaman kabari, ga zama a kabari, ga zama a kabari, baki san ran da ya tashi alƙiyama ba. Wani tana nan a kabari ta fi shekara 20,000. Tana nan a kabari kuma tana nan tana zaune. Idan azaba ne tana nan tana cikin azaba, Allah shi kare mu. In rahama ne tana nan tana cikin jin daɗinta. Domin gatan mutum shine wannan rai ɗin. Daga lokacin da aka cire wannan rai ɗin ko mutum ya shiga cikin damuwa. Daga lokacin da aka cire wannan rai in ba na gari ba ne ya shiga cikin damuwa. Sai dai faɗi gongarar shikenan ko. Kuma na ajiye shi a kabari da a dawo masa da rayuwa. A masa kuma tambayoyin ya amsa shi kenan, bai amsa ba kuma yanzu zai fara shan wahala ne. Mala'iku za su doke shi da guduma, irin guduma na ƙarfe, irin na lahira, ba irin na duniya ba. Na duniya kuma na yake za ki iya shanye bugu 30 100 ko iya shanye bugu 30 100, amma na lahira in an miki bugu ɗaya malamai suka ce sai kin mule ƙasa, ƙasa da bulluko da ke tukuna, sai kin yi laushi kin galabe da tukunna, sai a gwada miki masaukin ki aljanna. Sai ce to ga masaukin ki aljanna. Inda kin yi aiki na gari da masaukin kenan, amma tunda baki aiki na gari ba to ga masaukin ki a wuta. To a ran ki ji wani mummunan ɓacin rai. To ba wannan ma shine ɓacin rai ɗin, sai ranar alƙiyama mun saki a wuta. Shi dai ɓacin rai ɗin, shi dai ɓacin rai ɗin. A duniya kina abin da kin ga dama.
Ai miki wazi kin ce malam shi bai san ni budurwa ba ne, in ba sa gele ba wai dai gani yana so na. Ke yanzu kin yadda sai kin saba ma Allah? Eh, sai kin saba ma Allah ki sami miji na gari? Sai kin saba ma Allah? Kin san fa haramun ne a matsayin ki da ba kin san haramun ne. Amma kina ga sai kin saba ma Allah ne zaki samu Allah zai taimake ki. Wannan ba shine kiraye kirayen shedan. Shine kiraye kirayen shedan. Ki bi Allah, in kin bi Allah, Allah zai sa miki mafita. Wa man yattaqillaha ko ya ta'allahu makhrajan, duk wanda ya ji tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah, Allah da sanya masa mafita. Manzo Allah ce inda sama da ƙasa za su haɗa miki baki, kin ga dai ƙarshe kenan ko su haɗa miki baki, ma in idan ita da ta haɗa miki bakin kin ga ma za ki balla bai ki koma wani guri. Amma sama da ƙasa ina ne babu? To manzo Allah ce inda za su haɗa miki baki kuma ki ji tsoron Allah, Allah zai sanya miki mafita. To me kike tsoron wuta? Me zaki abu don wuta? Me zaki abu don ki gamsar da wani? Me zaki abu don ki gamsar da wuta? A gamsar da Allah, in kin gamsar da Allah, Allah ne ya sa miki mafita. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu je.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Na'am. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma, a yau fa naktumu ala afwahihim. Allah subhanahu wata'ala ya ce a yau, Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma naktumu ala afwahihim, a yau ranar alkiyama da mu rufe bakunansu, bakin da ba zai yi magana. Allah subhanahu wata'ala ce wa tukallimuna aydihim, hannayensu ne zai yi magana. Eh, duk abin da kika aikata da hannun, hannun zai yi magana. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tashaju arjuluhum, sannan ababuwansu kuma dai ba da shaidan cewa an rana kaza a lafiya kin tambaye mijin ki ki zo tafsiri, ba tafsirin kika je ba, kin je gidan suna ne da ki biya ne. Kin tambaye mijin ki ki zo jin tafsiri, kin ratse gidan su wance, wace ki ratse? Eh, wace ki ratse gidansu? Ko kin faɗa mijin ki cewa za ki ratse gidan, za ki ratse gidan su wance? Ba ki faɗa ba, to yanzu kin ratse gidan su wance. Ranar tashi alƙiyama duk kaban zai yi bayani, ba ƙarya faran nan, ko babu zalunci. Allah ce la zulmal yau, babu zalunci. Allah subhanahu wataala ce bima kanu yaksubun, abin da suka aikata, abin da hannaye da ƙafafuwan suka aikata, ba bakin ba ne zai yi magana. Za a ribace saboda Allah adali ne, Allah mai adalci ne. Gaɓoɓin da kansu za su yi magana, za su yi magana. A ranar da kafiri zai ce wa mali hazal kitabi ko wannan wani irin littafi ne, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, ƙaramin aiki ko babba yana nan a ciki. Ya kira ganin kamar wasa ne, duk abin da kika aikata in dai kika yi sakaci baki tuba ba, ya ranar tashi alƙiyama za ki gan shi kuma za ki karanta shi. Kuma da auna a cikin mizanin kyawun aiki, in kyakkyawa ne, in mummuna ne, a cikin mafi muni, a cikin mizani mai muni ki samu ko mara mafi muni shine mai wuta. Allah shi kare mu. Na mu je.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Allah subhanahu wata'ala ce walau na sha'u, Allah subhanahu wata'ala ce walau na sha'u, inda mun ga dama la masna ala ayunihim, da mun shafe ganin su, ganin zuciya da ganin idanu. Allah subhanahu wata'ala ce fastabaqu sirata wa anna yubsirun, su nemi su ga gaskiya, Allah ba zai gwada musu gaskiya ba. Wasu malamai kuma suka ce walau na sha'u, da mun ga dama la masna ala ayunihim, da mun shafe ganin su, fastabaqu sirata, su nemi su tsere, su nemi su tsege, su ƙetare siradi, ba na yubsirun, ba za su gani ba sai dai su fara cikin wuta. Eh, wasu malaman kuma suka ce kamar yadda na faɗa fasarar bango, walau na sha'u, da mun ga dama laɗa masna ala ayunin, da mun shafe ganinsu, fastabaqu sirata, su nemi su ga gaskiya, ba na yubsirun, ba za su gani. Eh, ganin daman Allah ne kika ga gaskiyan kina aikata gaskiya. Yanzu wata ba ta ga gaskiyan ba, ta shiga bayan ne ta sha ruwa, Shi kenan azumi ko? Ga gaskiyar ta gani amma ba aiki. Ko kira gaba a samu akwai da ma ba ta azumi. Kun ba wani laluran da yana ta azumi ba kuma ta ki ta azumi kun ba za ta yin ba. Eh, kun ba za ta yin ba. Ke ne kike ganin wannan azumin ya zama dole akan ki kuma dole da ki, kuma kin yadda Allah yana ganin ki, ba za ki saba ma Allah ba saboda kin san Allah yana ganin ki. In ma ana bin ki azumi da ki biya. To wallahi wata ita ba ruwanta. Eh, wata ba ma azumi, sallah ma ba ruwanta. Sai ta gara ma ta yi, sai ta gara ma ta yi. In ta ga tana da sarari ne babu kallo, shikenan sai ta yi sallah. In akwai kallo shikenan da tsallake azar ta yi la'asar, ko da tsallake la'asar ta yi magariba. Eh, a ƙaramin kuskure ba ne a rayuwar musulmi ya kasance haka. Wallahi a ce da musulmi ba zai bi Allah ba, kuma inda ma laifin da ya tsaya abin da bai kai shirka ba. Yi abin da bai kai shirka ba shi ne yana ɗan sauƙi sauƙi. Domin shi shirka mutum ya mutu yana aikata shi, Allah ba zai gafarta mishi. Amma duk laifin da idan mutum ya mutu yana aikata shi bai kai shirka ba, Allah ga rama zai gafarta mishi. Amma in mutum ya mutu yana shirka, Allah ce inna Allah la yaghfiru, Allah ba zai gafarta ba. Allah bai gafarta wa mutum ya mutu yana shirka, sai dai ya tuba a duniya. Mu duba mu ga irin shirkar da ake yaɗa mana cikin al'umma. Shirke-shirke kaga ku musamman ma ku mata. Daga masu da magunguna, masu da magunguna na ƙarya suna tallan zobe, wai akwai zoben kambun baka. Kuma kira ta ɗayan ki da ɗaya ne da wani tara ta laya ɗaya ne. Manzo Allah ce manta Allah ka sha mu kira ne. Kaga yaro ne zo makaranta da zobe ya kai kala biyar a hannun shi. Wai ga zoben maita, ga zoben security society, ga zoben kaza, ga zoben kaza. Zoben da ya halatta mutum ya sa shi da zoben azurfa, shi ma ba da niyyar wannan azurfan da ya kare shi ga wani abu. In kina neman kariya, manzo Allah ya karantar. Ko manzo Allah bai karantar ba? In gari ya waye ga abin da mutum zai yi. Eh, in ma kira ga kira tsoron kaza ne, manzo Allah ce duk wanda aka waye gari ta ci dabino guda bakwai ko ya ci dabino guda bakwai, Allah zai kare shi daga dukkan sihirin wannan ranar. To sai ne sai mu da mu saba, sai me ya same mu? Sai me ya same mu? Ke ma ba wanda ya san ki. Sai dai mijinki, ba wanda ya san ki ma sai mijinki. In kina son ki ga ƙalubale, mutane da yawa su sa miki ido, ki ga ƙalubale da yawa. Eh, duk abin da ya same ki da haka Allah ya kaddara. In kuma ya same ki, akwai maganin sa addinin musulunci. Manzo Allah bai bar duniya ba sai da ya maganin komai, komai sai da manzo Allah ya maganin shi. Eh, komai sai da manzo Allah ya maganin. Akwai asiri, eh, amma bai tasiri sai da izinin Allah. Eh, kar ki ji tsoron wata cewa a tunda ta kalle ki da mun kin san ke din ne kin shiga damu. Eh, tun da kuka bata da ita, kin san kasuwancin ki dai lalace, ƙarya ne, ba abin da nake gani sai alkhairi, in ji Malam Jabir, Allah shiga mutum shi. Je ba abin da zan gani sai alkhairi. Haka ake buƙata mutum ya dogara ga Allah. Eh, inda laifin zai tsaya akan sabon Allah ne ko bai kai ga shirka ba, wallahi da sauƙi. Amma mafiya yawan kuma ta daga abubuwa na kulumboto, na kulumboto, ki kulumboto wa abokin zaman ki, ki juya mata ma'aiba. Ba za ta aihu ba, ke ki ta kan aihuwa saboda kina jiran mijin ya mutu. Wai abin da kake ko ta ba ta bai tana jiran mijin ta ya mutu ne ta ci gado. Ita ba da kawo mutuwa makanta, ita ba da kawo mutuwa makanta. A'a, wai tana da 'ya'ya kaza, yanzu in yi mutu ka tana da gado kaza ke, tana da gado kaza, ai suna da kaza kenan. Da kanta tana lissafi kamar ita ba za ta mutu ba. Kuma biyayen ku ba ku kawo mutuwa, sai dai ku kawo mutuwa wa mazajen ku. Eh, ya mutu da kai ta sai 'ya'yanta su mallaki gidajen da sauran kayayyakin shi kenan. Eh, ku ba ku kawo mutuwa wa kanku. Alhali arziki na Allah ne, arziki na Allah yana ba mu wanda ya ga dama ne. Eh, ba shiga mutumin da bayi da komai ya waye gari yana da shi, wanda kuma yake da shi ya waye gari bayi da shi. Amma daga mace da ta je wajen ɗan tsobo ta ce nemo sabon ƙwarya, in nemo sabon ƙwarya a haɗa wasu tsibbace tsibbace, ba zan faɗa ba saboda ba maki akwai makira. Eh, A kawo sabon ƙwarya, sai a huda tsakiyar jan ƙwarya, dan a huda tsakiyar jan ƙwarya, sai a nemo wani zaren da makauniya ta tufka, irin tufkar da makafi suke yi ɗin nan. Sai a je a nemo tufafin da ta yi al'ada, sai a yanki daidai wajen al'ada din, sai a manna kan ƙwarya, sai a huda ramin, sai a sa zaren, sai a karanta wasu abubuwa ya kira suna wasu aljanu. Shikenan sai ana binne, tana tsallakawa, a rufe mata mahaifa. Sai an rufe mata mahaifa, shikenan ba za ta ayu ba. Ba za ta kuma kan ba zama da tasiri ba sai da izinin Allah. Kuma ke kin ji asarar musulunci ki. Inda yake shekara 60 kina sallah, sallan nan ya rubuce. Allah ma ya ce ma annaba walau ashraku, in kuma kun yi shirka aikin ku ya ɓaci. Eh. Da dama kuma da kuna wannan, da dama. Da dama ku da kuna wannan. Da dama da kuna wannan, sai dai wanda Allah ya kiyaye ‘yan kaɗan. Lokaci sani in kin irin wannan, kawai sunanki da kike da shi na musulma, amma kin bar musulunci. In kin mutu da wannan ɗabi'a, za ki dawwama wuta. Idan ki dawwama wuta, in kina ganin akwai wani wanda ya sai kare ki ba Allah ba, kin yi shirka ma Allah. Shirka shine haɗa Allah da wani a cikin abin da Allah ne yake yi, ki ce ai wani ma yana yi. Ba haramu ba ne mutum idan ya shiga wani damuwa ya ce a taimaka mishi da addu'a, ya ci gaba da addu'o'i, bai da lafiya ya nemi magani, kuma ya yi aƙida, ya yadda cewa ya ƙulla aƙidan cewa wannan maganin ba zai yi tasiri a samu sauƙi ba sai da izinin Allah. Eh, kar ki yadda ki cewa an kin sha magani, maganin ne dai baki sauƙi. A'a, Allah ne. Akwai wanda ma bata sha maganin ba, Allah ya ba da sauƙi. Magani kawai sababi ne. Ya kamata mu fahimci wannan. Ya kamata mu gyara tauhidin mu, mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Ki sake zuciyanki, ki yi mu'amala da abokan zamanki. Ku biyu ne a gurin mijinki, ku uku ne, ku huɗu ne, ko ku ne, ki sake zuciyanki. Abinda Allah ya kaddara miki, Allah zai baki. Abinda Allah bai kaddara miki ba, wallahi ba za ki samu. Eh, ki rungumi kowane yaro daga cikin yayan abokan zamanki, ba ki san wani yaro ba ne Allah zai kaddara ya ji kanki. Da yawa da ki aibi ƴaƴa ma, ƴaƴan ma su yi watsi da ke. Sai a samu wanda ma baki da alaƙa da shi ne ya ɗauki ɗawainiyarki. Eh, mu mun gani da yawa. Mu mun gani da yawa. Da yawa ma daga ƴaƴanka ma baka mori ƴaƴanka ba. Wasu ne suka more su, kai kuma ka mori ƴaƴan wasu. Da yawa ana samun haka. Allah subhanahu wataala ce na'am.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, walau nasha'u, inda mun ga dama, lamasakhnahum ala makanatihim, mun canza musu halittarsu. Kina wani sai Allah mai da ke dabba. Akwai wanda suka saba ma Allah, Allah mai da su biyar ne. Eh, inda Allah ga dama ke ma ba ki ƙarfin haka ba. A'a, Allah subhanahu wata'ala yana son ki bauta mishi ne, kuma kin fahimci addini, to ki bauta ma Allah ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce, walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim, inda mun ga dama da mun canja musu halittar, fa mastada'u mudiyan, ba za su samu daman ganin gaban su ba, wala yarji'un, sannan kuma bayan su ba za su samu daman komawa ba. Eh, yanzu dabba bai san ina da je, bai san kuma iya abin nan ya koma ba gida ba, sai an kora shi ya koma gida. Keman da Allah subhanahu wataala ga dama da mai da ke haka. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce, yawma yad'una ila nar jahannama, da aran da tunkuɗa zuwa wutar jahannama tunkuɗawa. Allah ce a ce hazihi narul lati kuntum biha tukazzibun. Wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna karyatawa a duniya. Allah ce afa sihirum haza, shin wannan din ma sihiri ne? Lokacin manzon Allah sihiri ne? Am antum la tubsirun, ko kuma ba ku gani ne kam? Ko ba ku gani ne? Malam Ibn Kasir ya ce, da Allah subhanahu wataala ya ce, walau nasha'u lamasanahum ala makanatihim, qala Awfi an Ibn Abbas ahlaknahum, inda mun ga dama za mu halakar da su. Wa qala Suddi, Imam Suddi ya ce, ya ani la gayyarna khalqahu, ya mu canja halittar su. Wa qala Abu Salih la ja'alnahum hijaratan, ya ce Allah ya ce inda mun ga dama za mu mai da su duwatsu. Wa qala Hasan al-Basri, Hasan al-Basri da Katada kace la qadahum ala arjul, da mu zaunar da su akan kafafuwansu, ba za su yi miƙewa tsaye ba kamar dabbobi. Wali ya za qala ta'ala, don haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ba masalawu mudiyan, ba za su samu daman gaban su, kallon gaban su ba, wala yarji'una, ai Ila wara'i, zuwa bayansu. Bal yalzumuna halin wahida, kawai za su lizimci hali ne ɗaya. La yataqaddamuna wa la yata'akkaruna, ba su tafiya ba su, sai Allah ya zauna da mutum a waje guda kamar yadda Allah ya zauna da dutse. Na'am.
ومن نعمره ننكسه في الخلق.
Na'am.
أفلا يعقلون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka bayi tsawon rayuwa, nunakisu fil khalq, da mu nakasa masa halittarsa. Idan aka nakasa masa halittarsa, dai koma yaro. In tsufa ya tsufa, wani in ya shiga bayan gida ya yi bawali sai ya fito da gudu ya ce ya ga maciji. Tsufa ya yi tsufa. Eh. Wani kuma in tsufa ya tsufa dai kasance ba ya gudu. In tsufa ya tsufa dai kasance ba iya tafiya, sai ya dafa wani. Ko ke baki taba ganin wani sai ya dafa wani ba? Da tsufa ne ba, ba rashin lafiya ba, tsufa ne kawai. Tsufa ne, ko baki taba gani ba? Wata kuma da sanda, wani kuma da sanda. Amma in shekara 80 take, in an cire shekara 60, ba tana shekara 20 ba, da fita da gudu ma ta tsallaka kwalbati. Ko? Da kika tun lokacin da fuskar ki lafiya kalau, in kin kai shekara 70, da kika kuma tun ki fara takura. In kin kai shekara 80 kuma, za ki ga kin fara kiyaye ni. Eh, don ita mace ana iya gane tsufanta ta kai wani limit ɗin shekaru a ƙaramin lokaci. Duk matan da ta kai shekara 50, za ku ga nan ɗin ta fara motsewa, nan ɗin ta fara motsewa, nan ɗin na ya fara motsewa. Eh, nan wajen idanu, wajen gefen na ya fara motsewa. Idan ta kai shekara 70 kuma, da ku ga wannan fatan idan ya fara ɗan sokowa haka, ta ɗan yi wani furfura yan a ƙirga akan giran, ko? Shi ne kiyaye ni kenan, ko? Kiyaye ni kenan. Eh, ko da za ta shafa hoda ne, ko da ta shafa, ana ga tana ce, "A wancan ai kaka ne." Ko da za ta yi dayi ɗin kanta ne, akwai tsofin da suke dayi ɗin kansu, kansu yayi fari, sai ta sa a sa mata dayin baƙi, ta shafa a kanta, ta kawo kallabin ta ɗaura, ta kawo shi gaba. In gogoro ne ta kawai don a ce ita yarinya ne, amma akwai alamomin da yana gwada mutum tsoho ne. Saboda an fara nakasa rayuwan har a je lokacin da kuma ba zai iya ko ba za ta iya cin abincin da ta saba ci ba. Tuwo ba za ta iya ci ba, shinkafa ba za ta iya ci ba, sai dai ɗan gwacen tsaki, ɗan kunu, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan dai abin da bai da nauyi. Wata ma ba za ta iya sha mai ba, sai basilin ba za ta iya shafa shi ba, sai mai mai ruwa. Saboda me? Tsufa ya kai wani matsayi. Allah ce, "Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq." Allah ce, "Afala ta'qilun?" Ba za ku lura ba, ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba. Yanzu a shekara 30 baya, wanda take shekara 50, kamar yadda na biya da shekaran jiya ko kwanakin da ya gabata, da aka ga tana shekara 15 ba, jan bakin da zai shafa ma kala uku, ko? A me suke kya shafa jambaki kala uku? Ko da yanki ne ko ta ce, "Mama, wani shara," ki ce, "Haba ke kuwa, mu kuma mun ci da, da mu ci yanzu ne? Mun yi da, yanzu kuma da mu yi ne?" Saboda kin san kina kusa da kabari. Eh, kin san kina kusa da kabari. To abin da ya rage miki shine ki aiki na gari. Wallahi akwai mutumin da naga tsufa ya kama shi. Mai ƙoƙarin karatun addini, amma da tsufa ya kama shi ya kai kusan shekara 110. Da safe sai fitini jikokin zai ce, "Ku kai ni gari kaza." Kai idan ɗan kewaye da shi gida, ka ɗan kewaye, sai ce, "To mun zo ka gaishe su." Na gaishe kan ya gaishe su, to koma da shi gida. Duk wanda Allah ya masa tsawon rayuwa, Allah dai ya sa masa halittar shi. Allah subhanahu wataala ce, na'am.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
Na'am.
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
A wani ayan Allah subhanahu wataala ce, "Allahu allazi khalaqakum min da'afin." Allah ne ya halicce ku cikin rauni. Kina yarinya kina da rauni ko? Allah subhanahu wataala ya ce, "Summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa." Bayan wannan raunin sai Allah ya sanya miki ƙarfi. Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan, sannan bayan ƙarfin kuma sai me? Rauni, tsufa kenan ko? Wa shaiba. Ga furfura. Ga furfura. Tun kina ganin kanki baki ne da akwai lokacin da za a waye gari ma in Allah subhanahu wataala baki tsawon rayuwa, kankin ba bakin gashi ko ɗaya.
Ko ɗaya. Da muna tashe irin tashe da ake a arewan nan a watan azumi ɗin nan, sai mu nemi buzu haka, in mun nemi buzun tinkiya sai mu yanka, sai mu shafa gam, sai mu sassa a nan ɗinmu gaba ɗaya. Idan mun sassa a nan ɗinmu gaba ɗaya, sai mu kanmu ma sai mu nemi wani abu fari sai mu sa. Muna cikin tafiya muna tashe, shi kuma shugaban tashe shi ma yana ɗan risuna kamar yadda tsofi suke ɗan risuna suna tafiya dukui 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 ɗin nan. Sai muka zo muka da wani tsoho irin yadda muke gare tafiyar sai yake, sai kalle mai girgiza ya ce, "Yara, yara, ku roƙi Allah ya muku tsawon rayuwa. Eh, ku roƙi Allah ya muku tsawon rayuwa. Eh, ku roƙi Allah ya muku tsawon rayuwa. Yanzu abin da muka yi din yanzu ba da mu yi ba. Da kan ba furfura, yanzu akwai furfura. Da muna ce ma wasu ne baba, mu ma yau ana ce mana, mu ma muna cewa. Eh, akwai ranar da kuma da a wayi garin Allah mana tsawon rayuwa, da a ce mana kaka. Ko? Eh, da a ce mana kaka." To in mutum ya kai wannan stage ɗin, ba su a same shi da budurwan zuciya. Eh, ba su a same shi da budurwan zuciya. Ai mun san budurwan zuciya ko? Eh? Shi ne abin da ba zai yi masa bai ce dole sai ya yiwu. Eh, abin da ba zai yi masa bai ce lalle sai ya yiwu. A'a, kada a same shi da budurwan zuciya. Ya nutsu abin shi. Eh, ya nutsu abin shi, ya san cewa ba ya ci da, yanzu ba da ba ne. Eh, in abinci ne ya ci da, in tufafi ne ya sa da, eh, in wani abu ne ya yi da, to yanzu ba zai yi ba, yanzu ba nashi ba ne, ya haƙura. Ya haƙura. Na haɗu da wani mutum, dattijo ne. Kawai ya ga ana irin kokowar nan, kawai sai yana zubar da hawaye. Sai dai ce maka ga wannan tsohon da yake zubar da hawaye, lokacin da ya tashi ƙarfinsa duk a garin nan babu wanda yake kada shi, amma yanzu gashi sai ya riƙe sanda ma ya tashi. Sai ya riƙe sanda ya tashi. Sai ya riƙe sanda ba tukuna ya tashi, kuma ba zai iya tafiya shi kai ba sai ya riƙe sanda. Rayuwa ke. Kuma in da ya aikata alkhairi, duk alkhairin da ya aikata a daɗin nan, to yanzu da ba iya ɗin ba zai samu wannan alkhairin ba. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba a sanar da manzon Allah sallam waƙa ba. Wa ma yanbaghi la, manzon Allah bai dace yayi waƙa ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce in huwa illa zikrun, shi manzon Allah ba kowa ba ne sai dai mai wa'azi ne. Sannan wa qur'anun mubin, in huwa illa zikrun, abin da manzon Allah yake karanta da mutane ba kowa ba ne sai dai tunatarwa ne. Wa qur'anun mubin, sannan kuma yana karanta musu alqur'ani ne wanda yake bayani a fili. Na.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Na. Allah subhanahu wata'ala ya ce liyunzira man kana hayyan. Allah subhanahu wata'ala dan ya gargaɗi. Allah subhanahu wata'ala ya ce liyunzira man kana hayyan, haka ne? Dan ya gargaɗi wanda yake musulmi ne, sannan wai hiqqal qawlu alal kafirin, sannan kalma ta gaskiya, wai hiqqal qawlu alal kafirin, sannan magana nan ta gaskiya ta azaban Allah subhanahu wataala ya tabbata alal kafirin, kafirai. Ai huwa rahmatu lil mu'minin, rahama ce ga kafirai, sannan kuma wa hujjatun alal kafirin, hujja ne ga kafirai. Insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure mu ta gano kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wataala su ba da iko a yi mana gyara ga wanda ta fahimci mun kuskure, sannan mu gano, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. In akwai tambaya sai mu amsa. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكر يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.